Isra'ila ta kai hari kusa da gangamin ranar Ƙudus a Tehran. Yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran na jefa yankin cikin tashin hankali. NEMA ta yi gargaɗi kan zafi mai tsanani a haɗarin gobara. Tinubu ya yi alhinin rasuwar tsohon ɗan wasan Super Eagles Henry Nwosu. Gidan tarihi ya haskaka Dufna Canoe da gadar Lugard a matsayin muhimman wuraren tarihi. Ga cikakkun labaran tare da ni Rahma Kabir Ibrahim daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Rahotanni daga ƙasar Iran sun ce Isra'il ta kai wasu hare-hare a kusa da wurin da ake gudanar da gangamin Qudus Day a birnin Tehran. Ana gudanar da wannan gangami ne a duk ranar Juma'ar ƙarshe ta watan Ramadan domin nuna goyon baya ga Palestine da kuma nuna adawa ga Isra'ila. A wani ɓangare kuma, rikicin da ke tsakanin United States, Isra'il da kuma Iran na ci gaba da jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin tashin hankali. Rahotanni sun nuna cewa rikicin ya tilasta dubban mutane barin muhallinsu, tare da ƙara tayar da hankali a ƙasashen yankin Gulf da sauran sassan duniya. Idan muka dawo gida Najeriya kuma, hukumar National Emergency Management Agency ta yi gargaɗi kan tsananin zafi da ake fama da shi a sassan ƙasar. Hukumar ta ce wannan na iya jawo gobara da kuma matsalolin lafiya. Don haka ta buƙaci jama'a su ɗauki matakan kariya, musamman a wannan lokaci. A ɓangaren wasanni kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhinin rasuwar tsohon tauraron Super Eagles Henry Nwosu, wanda ya rasu yana da shekara 62. Shugaban ya yaba da gudunmawar da marigayin ya bayar wajen ɗaukaka ƙwallon ƙafar Najeriya. A nan kuma, National Commission for Museums and Monuments ta sake jaddada muhimmancin wasu manyan wuraren tarihi a Najeriya. Daga ciki akwai Dufna Canoe, wanda ake cewa ita ce tsohuwar jirgin ruwa mafi tsufa a Afirka, da kuma Lord Lugard Footbridge, ɗaya daga cikin gadar tarihi da aka gina a zamanin mulkin mallaka. Waɗannan su ne sahihan labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni Rahma Kabir Ibrahim.